Assalamu alaikum. Foreign Minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya yi Allah wadai da kalaman Donald Trump, inda ya kira shi irresponsible and regression. Wato ya ce ba su da wani amfani kuma ci koma baya ne. Ya ce a wannan ƙarnin da muke a yanzu, a ce Donald Trump ya ba da dama wa Defense Headquarter na ƙasar America cewa su harba makamashin nukiliya saboda ƙasar Rasha ta harba abokanan gabansu. Ya ce wannan abin da suka yi ɗin nan suna so su tada hankalin duniya ne, kuma suna so su kawo global crisis, wato tashin hankalin duniya. Don haka is not necessary, is irresponsible and regression. Bai da wani amfani kuma ba wani ci gaba kuma koma baya ne, kamar yadda ya yi bayani. Ya ce kwata-kwata wannan abin da suka yi ba shi da wani amfani, ba shi da wani technology, ba shi da wani muhimmanci, don haka ma da ba su yi shi ba. Idan kuka iya tunawa, Donald Trump a shekaran jiya ya je wani taro a ƙasan Koriya ta Kudu. Kafin ya je wannan taron, ya ba da dama wa department headquarter na tsaro na ƙasar Amerika cewa ya ce su yi maza-maza su harba makamashin nukiliya, saboda ya zamana cewa su ma Rasha sun harba nasu, ya kamata su ma su harba nasu, ya zamana cewa sun tura babban saƙo wa duniya. Inda Abbas Araghchi ya kira wannan bullying of small country, ya ce wannan cin mutuncin ƙananan ƙasashe ne, wannan kuma zai kawo rashin zaman lafiya da rashin jituwa. Idan kuka iya tunawa, foreign minister na ƙasan Iran Ismail Baghaei shekaran jiya ya yi magana, inda ya yi Allah wadai da United Nations Head of International Nuclear Bomb Energy na United Nations, wato ana kiran shi Rafael Grossi. Inda Rafael Grossi ya yi maganan cewa sun hango cewa akwai wani abun da yake faruwa a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran, inda ya ce sun gano cewa akwai wani aikin da yake faruwa a gun. Wato Iran sun koma ƙera makamashinsu na nukiliya da United Nations da ƙasan Isra'ila suke zargin su cewa suna ƙera makamashin nukiliya. Wato sun hango akwai wani movement, akwai wani motsi da yake faruwa a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran. Sun gano akwai wani abun da yake faruwa. Don haka suna gargaɗi wa ƙasan Iran cewa fa kar su ci gaba da ƙera makamashin nukiliya ɗin nan. Inda shi Ismail Baghaei ya ce this is unfounded opinion. Ya ce wannan ra'ayin shi ne wanda bai da tushe kuma ba gaskiya ba ne kuma ba abun da yake faruwa. Wanda ya kira shi cewa ba wani abun da yake faruwa. Ya ce ba wani abun da yake faruwa, ba wani abun da yake faruwa a wannan yanki, ba wani abun da yake faruwa. Ƙarya ne, ba gaskiya a cikin wannan abun haka. Don haka su suna ƙoƙarin su ga cewa sun samar da makamashin zaman lafiya na nukiliya ne, ba wai na tashin hankali ba ne. Su ba kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribe in baka yi ba. Suka ce inganta makamashin nukiliya suke so da yi a cibiyansu na North na Alfas da Fordo da kuma na manta ɗayan cibiyan. Inda shi ma a bisani Ayatollah Ali Khamenei ya yi maganin cewa za su koma ƙera makamashin intercontinental ballistic missile nasu wanda zai yi dogon zango har ƙasan America, birnin Boston, Miami, Washington DC, wanda zai iya zuwa duk lokacin da America ta nemi faɗan ƙasan Iran, to Iran za su iya harba makamashi zuwa Boston, zuwa Miami, zuwa Washington DC da sauran biranen ƙasan America. Wannan makamin zai je. In ji Ayatollah Ali Khamenei, za su ƙera long range missile, wato missile mai dogon zango wanda zai je kowane ƙasa a duniya. Ya ce za su ci gaba, za su ƙera 5,000 a rumbunsu na nuclear weapons. Inda suka ce za su gina rumbu guda shida daban-daban a ƙarƙashin ƙasa a ƙasansu na Iran. Suka ce yanzu abin da za su mai da hankali yanzu shine ci gaba da ƙera sabbin makamai. To a shekaran jiya ne ƙasan Iran suka ƙaddamar da jirgin cargo da suka gina, cargo plane, wato jirgi mai ɗaukan kayayyaki, kowane irin kaya, har jirgi ma zai iya ɗauka. Muna kiran shi cargo plane, babban jirgi wanda suka ƙera shi da kuma sauran jiragen da suka ƙera shi, wanda daga ƙasan Iran ne aka ƙera shi, fasahan ƙasan Iran, injin ƙasan Iran, duk wani abu a ƙasan Iran aka ƙera shi ba tare da taimakon ko sun samu inji daga wani ƙasa ba ko wani abu ba, a'a, daga ƙasan komai da komai a ƙasan Iran ne, wanda ana kiran shi made of Iranian Airways. To wannan abun alfahari ne, abun farin ciki ne a ce ƙasashen musulmi na farko wanda suka ƙera jirgin sama, jirgi kuma na cargo, babban jirgi. To a bisani shugaban ƙasar Lebanon John Ya ba da umarni wa Chief of Army Staff ɗin shi, ya ce duk lokacin da ya ga sojojin ƙasar Isra'ila sun yi musu kutse, sun shigo musu ƙasansu, kamar yadda suka shigo jiya suka je yankin Lebanon na kudancin Lebanon suka kashe wani mai gadi da sauran mutane. Ya ce duk lokacin da suka ga sojojin Isra'ila sun shigo, su ma su harbe su. Ya ba da wannan umarnin ne bayan Isra'ila sun yi shiga ƙasan Lebanon ba tare da sanin ƙasar Lebanon ba, suka kashe wani a kudancin inda suka kai hari wa Hezbollah. Wurin kai hari wa Hezbollah suka kashe wani mai gadi na wani kamfani. Wannan ya fusata shugaban ƙasar Lebanon, wanda ya ba shi haushi, ya tada masa hankali. Ya ce kuma daga yanzu za su ringa kai hari na ramako duk lokacin da Isra'ila suka ce za su kai musu hari. To a bisani Hamas ma sun ba da hostage, Larabawan da suke tsare da su wanda suka mutu, sun ba wa Red Cross, Red Cross kuma sun danƙa wa ƙasar Isra'ila. Yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka yi cewa duk wani wanda ya mutu Bayahude da kuma wanda yake raye wanda Hamas suke riƙe da shi, za su ba da shi wa Red Cross, Red Cross kuma za su ba wa ƙasar Isra'ila. Sai dai Isra'ila suna da ulterior motive, suna da wani abu a zuciya wanda suna tunanin cewa idan sun gama kwashe hostage nasu, wato wanda ake tsare da su a hannun Hamas, to next thing abin da suke so su yi shine za su ci amana, za su kai hari wa ƙasar Hamas. Suna so su kori Hamas, su kori Larabawan da suke Gaza gaba ɗaya, su kore su a gun su, ya zama da cewa yana ƙarƙashin ikonsu, kaman abin da suke so su yi kenan. To idan kuka iya tunawa, an yi wani babban taro a ƙasar Koriya ta Kudu inda Donald Trump ya gayyaci Xi Jinping, shugaban ƙasar China, inda aka zauna aka yi zama a ƙasar Koriya ta Kudu, inda Donald Trump ya kira Jinping as a best friend kuma as a friend wanda zai iya mu'amala da shi ta ɓangaren kasuwanci da rayuwa, abin da ya shafi rayuwa. Inda shi ma Jinping ya ce shi su ba abokanan gaban Amerika ba ne, duk wani ƙasan da zai kawo musu ci gaba kuma yana so a yi zaman lafiya, za su yi abokantaka da su ba tare da cuta ko cutarwa ba. Don haka ya ce China hannunsu a buɗe yake su yi mu'amala da kowane ƙasa ne ta ɓangaren siyasa, kasuwanci, kowane irin ɓangare ne, ya ce za su yi mu'amala da su. A bisani kuma, kamar yadda na gaya muku dai, masana sun ce ƙasan Iran sun mallaki makamashin nukiliya, amma ba sa so su bayyana ne a yanzu, don suna da facilities na uranium da platinum, suna da facility kusan 60 to 90% wanda zai iya ƙera makamashin nukiliya. Amma sun ce wai suna da facilities nasu ya kai 90%, amma sun mai da shi 60% saboda United Nations International Atomic Bomb Energies sun rage saboda su. To idan kuka iya tunawa, ƙasan Iran fa suna da makamashin nukiliya, suna dai ɓoyewa ne, har yanzu ba su fito ba sun bayyana cewa suna da makamashin nukiliya ba don komai ba, suna ɓoyewa ne saboda zaman lafiya kuma da ba sa son tashin hankali. Amma ƙasan Iran sun mallaki makamashin nukiliya saboda Iran suna da scientist ƙwararru masu ilimi wanda za su ƙera makamashin nukiliya, kuma suna da kayayyakin aiki kuma da cibiyan. Idan kuka iya tunawa, tun lokacin da ƙasan Amerika ta kai hari a cibiyan inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran, ba ta rusa ba, ta rusa exit ne, hanyar shiga, amma ba ta rusa can ciki ciki ba, inda kuma ƙasan Iran ɗin suka gyara ta kuma ba abin da ya faru da ita. Yanzu haka komai nasu intact ne, kuma nan gaba kaɗan, nan gaba kaɗan ƙasan Iran za su mallaki makamashin nukiliya. Nan gaba kaɗan za su mallaki makamashin nukiliya. To idan ƙasan Iran suka mallaki, me implication ɗin? Implication ɗin shine idan ƙasan Iran suka mallaki makamashin nukiliya yanzu, to tabbas Gabas ta Tsakiya zai koma hannun ƙasan Iran. Duk wani super power na Gabas ta Tsakiya zai koma hannun ƙasan Iran, saboda ƙasan Iran zai zama na cewa ko mene ma tana da shi. Don yanzu abin da Isra'ila take da shi, tana da 50 nuclear weapons, tana da 90 kai, ƙasan Iran bata da ko ɗaya. To ƙasan Iran in ta fara ƙera nata, in ta bayyana, za ta iya cewa tana da 200. To wanda zai zama na cewa kowane ƙasa a Gabas ta Tsakiya, Middle East, zai zama yana tsoron ƙasan Iran saboda Iran sun zama super power. Allah sa mu dace. Kar ku manta ba ku subscribe YouTube channel ɗina.